Ya imamuna Almahdi, yaushe za ka zo ka? Kai muke jira, sai yaushe za ka zo ka? Yawwa Sayyida Zainab, ni kan mafarkin ki ya san kuka, hawaye yana ta fitowa. Yawwa Sayyida Zainab, ni kan mafarkin ki ya san kuka, hawaye yana ta zubowa. Bismillahi sarki Allah, kai kake bani in na zo ni. Bawanka ne mai rauni, tallafi za ka yi wa gare ni. Ba don halina za ka yi mun ba, don bai da kyau sai muni. Kamar dan isar manzon Allah, mai sharan dukan kukana, hawaye ya daina fitowa. Ba Sayyida Zainab, ni kan mafarkin ki ya san kuka, hawaye yana ta zubowa. Annabi Muhammadu, kai mun izini, so nake na faɗe ta. Imamu Ali ya san da Husaini, na zo ku yi mini bita. Nana Fatima ‘yar kiza na faɗa, Zainab daban da kamarta, matar Sayyidi Abdullahi, buri na ki ja ni jikinki, hawaye ya daina zubowa. Ba Sayyida Zainab, ni kan mafarkin ki ya san kuka, hawaye yana ta zubowa. Dan Fodiyo Imamu Khumaini Tijjani Kauna Ibarhama, Jilani Shek Muhammadu Turi Shek Yakuba mazajen fama, Shek Adam Jos Abdul Jabbar a ɗan zaki ya girma, Malam Ahmad ya shi Bauchi muje ruwa ba sa'an kwando ba, ana so ka bani kulawa. Sallama nake ɗan annabi Sidi mai ja da kai ya makaro. Hasada suke maka sayyidi, na ce da su baƙi baba ga sauro. Allah yana kihin sayyidi El-Zakzaky fasa taro. Gaba suke yi kana gaba dan tafiyarsu da saura. Kunne baya jure tsawa. Ba Sayyida Zainab, ni kan mafarkin ki ya san kuka, hawaye yana da zubowa. Ko na wuce zan dawo in yi maula na yau fadanci. A gidanku ‘ya'yan annabi ku kuke fidda ni daga kunci. Sitira ta ruwan shana don ku ake bani hadda abinci. Kumun garkuwa daga sharrin makiya sun fi son kuka na. Jifan so ya daina isowa. Ba Sayyida Zainab, ni kan mafarkin ki ya san kuka, hawaye yana ta zubowa. To zan wuce, ku biyo na a sanni dan tafiyar ba nisa. Idan ka wuce aya ka gano kuri to gaban sadakunsa. Mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa. Rabba Allah ka ban iko na faɗa ba in faɗo sarrai ba, burina ka zan dafawa. Assalamu alaiki ɗiyar Zara'u, ki tallafi a gare ni. Labarin mafarkin ki zan yi, zan faɗa duniya za ta ji ni. Abin da ban sani ba sanar da ni, kanwar Imamu Husaini. Idan kin bar ni da kaina kuskure zan yi ba ƙarami ba. Ke ne tudun dafawa. Ba Sayyida Zainab, ni kan mafarkin ki ya san kuka, hawaye yana ta zubowa. Daren Litinin ne Sayyida Zainab yan uwa ta yi mafarki. Ta ci abinci ta sha shayi ta yi alwala ta shiga ɗaki. Sayyida lafilar ta ta kama cikin iyawa da kyawun aiki. Tana gamawa karatun Ƙur'ani ta hauyi cikin jin daɗi. Kyakkyawa uwar kyawawa. Ba Sayyida Zainab, ni kan mafarki.
Kiyasan kuka, hawaye yana ta zubowa. Suratul Kahfi ne take yi, ta gama ta shigo har Maryam. Allah yana so ya sanar da ita ya sajida masu ma. Cikin hikimarsa ya sa mata bacci, sai ta kwanta umma kwanciyar ta take da wuya, sai ga wata guguwa mai muni, mai duhu ba duhun wasa ba. Tayo kanta za ta rufe ta, Kamila sai ta kama salati, sai ga wata bishiya ta bullo da rassa biyar a jikinta. Duk duhun guguwar sai da gunye haske daga bullowar ta. Sai da Zainaba sai ta miƙe ta je jikin bishiyar mabaruka, haske yana ta fitowa. Babuwa sai da Zainab, ni kan mafarkin kiyasan kuka, hawaye yana da zubowa. Sayyida ta gano wani rishe babba, sai ta riƙe shi da sauri. Tana riƙe shi sai ya karye, sai ta gana biyunsa da kauri. Shi ma ta riƙe shi ya karye, na ukun ta riko shi da sauri. Ta riƙe ba jimawa ya karye, sai da ba ta faɗo karɓa, har ruhi yana sanjewa. Babuwa sai da Zainab, ni kan mafarkin kiyasan kuka, hawaye yana da zubowa. Sai ta hango na huɗu cikin jimami, ta riko shi ya karye. Na biyar ta kama tana kwalla dan ta sani je karye. Jim kaɗan ta riƙe shi ya karye, sai ta faɗo tana ta hawaye. Babu rassa jikin bishiyar sun kare, bishiyar ma babu, babu mai rai a gun bagawa.
Allah sarki sai da zai.
Guguwan nan ta lullaɓa Zainab, sai ta farka ta tashi a bacci. Farkawar take da wuya, ta yi alwala sai ta hau fadanci. Tana yi wa mahalicinta mai cire ɗan adam daga kunci. Cikin ƙwarewa har rana ta fito, sai da bai ta bar bauta ba, idan ta ƙwalla ke fitowa.
Assalatu wassalamu alaiki ya Sayyida Zainab.
Kammalawar take da wuya, sai ta ji motsin mutum a kusanta. Da leƙa ta kalli Imamu Ali ne shi da Fatima binta. Gefen su Imamu Hassan da Husaini ne suka zo ta gurinta. Jim kaɗan sai ma'aikin Allah ma ya zo jinjinar ban girma, kowa sai ya zan miƙewa.
Annabi Muhammadu.
Sai da Zainaba ba ta manta mafarkin nan da ta yi wazima. Ta ce musu na yi mafarki, labarin ta ba su karima. Tana gamawa manzon Allah sai ya rungume masu ma, su masu rungume ta idan ma'aiki yana yin kwalla, Zainab tana sharewa. Ma'aiki yana yin kwalla, ga Imamu Ali yana yi, inna na Fatima ita ma haka, ga Imamu Husaini yana yi, Imamu Hassan na yin kwalla, ɗan auta ni ma na yi. Fassarar mafarkin ma'aiki zai yi, ku biyo ni ku yi saurara. Rabbu Allah ka yo dafa.
Babuwa sai da Zainab, ni kan mafarkin kiyasan kuka,
hawaye yana da zuwa. Rishe na farko ni ne ta riƙe zan wafati na barta. Rishe na biyu Fatima ce, ita ma za ta tafi ta barta. Rishe na uku Ali ne, shi ma za ya tafi ya barta. Rishe na huɗu yayan Hassan, shi ma za ya tafi ya barta. Rishe na biyar yayan Husaini, shi ma za ya tafi ya barta. Daga nan za ta faɗa mungun yanayi kan ta zo ta gurinmu. A nan duniya ba kowa.
Assalatu wassalamu alaiki ya Sayyida Zainab. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare ki ya shugaba.
Taimaka mata babu mai taimaka wa ɗiyata. Imam Ali ya sanya kuka na Fatima ta rungume ta. Ummul Masa'ib aikin Allah 'yan uwa ya kira ta. Sunan Ummul Musa'ib kun ji tushensa ya yi kiwana. Mutuwa tana sakewa.
Babuwa Sayyida Zainab, ni kan mafarkin ki ya san kuka, hawaye yana ta zubowa.
Ummul Musa'ib na yi kuka, na tausaya miki nima. Na so a ce an yi na a lokacin na yi yaƙi nima. Na kashe maki yanki, na cire hannun hagun da na dama. A kan ki ba na shakkar kowa in zai taɓa ki latifa, dan yanzu zai zama gawa.
Babuwa Sayyida Zainab, ni kan mafarkin ki ya san kuka, hawaye yana ta zubowa.
Nan zan tsaya in futa 'yan uwa, baitukan ba saura. Nambar waya ta zan ba ku ko za ku yi muni gyara. Zero ka sanya 80 6372 kwai saura 5392 ne. Sun cika kun ji banda flashing, flashing yana saka jewa. Sai da Zainaba ni da ke momi ɗan auta alkawari ne. Ginin gida na zaɓin mata laifi sadaki ke ne. Ki mini garkuwa daga sharrin makiya masu cuta na ne. Ya hai kwamfuta ki kula mun da shi umma ba dan ne ba. Me zaki na yafe ma sai da Zainaba.
أسألك اللهم بحق زينب وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. الصلاة والسلام عليك يا سيدة زينب. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ki ya shugabata.